Allah shi taimake ka. Kamar yadda kaka gani, waɗannan su ne shugabannin wannan ƙungiya tamu ta masu kafafen yaɗa labarai na online, wanda ba kamar yadda ka saba gani ba, kusan mafi yawan da ka fi ganawa da su 'yan siyasa ne. Amma mu nan ko da akwai masu ra'ayoyi na siyasa, to sai dai ka bar abun a cikin zuciyarka. Wannan ƙungiya ƙungiya ce kamar yadda kaka gani ta matasa 'yan asalin jihar Zamfara, waɗanda majorityn mu nan ne daga masu digiri sai sama gare ta, wanda muka ga cewa ya kamata a mu gani yadda zamani ke tafiya kuma hanyoyi suke da dama waɗanda ake bi domin yaɗa bayanai. To irin yadda aka yaɗa labaran ƙila kamar ba da sun ka dace ba, sai muka ga cewa ya kamata a ce mun buɗe kafafe waɗanda kafafe ne masu zaman kansu, waɗanda ba na wata jam'iyyar siyasa ba ne ko wani ɗan siyasa guda ba. Asali ma ita wannan ƙungiya tamu ƙungiya ce wadda duk wanda a cikinta to dole sai ya yarda gidan TV ne zai ma party A aiki kuma zai ma party B aiki, wanda idan baka yarda cewa ƙila ka ma party A aiki ba, ka ma party B aiki, to baka ma zama ɗan ƙungiyar mu. A ƙari akan haka, ita wannan ƙungiya tamu ƙungiya ce wadda ke aiki akan doka. Kusan duk wanda adda kafa watsa labarai cikin mu nan, to tana rajista ta ƙasa. Kuma muna aiki da ƙungiyoyi da sauran 'yan siyasa daban-daban. Kasancewar duk wanda ke bibiyan mu ya ga a makonnin da sun ka wuce mun zanna da wani ɓangare na wasu jam'iyyar siyasa domin mu tallata masu hajar ƙungiyarmu da kuma kafafen yaɗa labaranmu. Kasancewar kafafen yaɗa labarai ire-iren namu muna da ma'aikata da dama, cikin mu nan akwai wanda yana da ma'aikaci sama da 10, wasu 10, wasu ma har sama ga haka nan ne. To dole kasancewar ƙungiyarmu tana taimaka ma gwamnati da ma 'yan siyasa wajen ganin cewa an rage zaman banza a cikin al'umma, to dole mu yi hulɗa da 'yan siyasa kai tsaye. Hulɗa nan ita ce hulɗa ta kasuwanci, ta yadda ƙila yanzu babu wata hanya wadda za ka iya yaɗa labari cikin 'yan mintuna kaɗan yaɗa duniya in ba kafafen sada zumunta ba, wanda alhamdulillahi kuma da waɗannan kafafen yaɗa labarai da su muka ayyukanmu, wanda mun je a wajen 'yan wata jam'iyya mun bayyana masu manufar ƙungiyarmu. Baya ga haka kuma mun nemi gudunmuwarsu na dukkanin ayyukan da za su yi na ci gaba, to su gayyato mu su ba mu aiki kai tsaye 100% za mu masu, wanda haka ne yasa kusan mun daɗe muna neman mu samu wannan dama wadda za mu gana da kuwa, mu tattauna da kuwa. Allah bai ba mu dama ba sai a yau. Muna godiya da wannan dama da ka ba mu. Sannan ƙari akan haka, muna ƙara jinjina gare ka musamman ga irin ayyukan alherin da kake yi ma al'ummar mazaɓarka na Bunguɗu da Maru da ma jihar Zamfara baki ɗaya, domin kusan ni shaida ni cewa ba Bunguɗu da Maru ɗaya kake aiki ba. Haka zalika muna godiya da irin damarmakin da ka ba wasu bayan mu. Wai Allah kai ka sani kai tsaye gare ka ko akasin haka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatimin nabiyyi wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mai girma ciyaman tare da mambobinka, ina muna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko dai ina muku barka da zuwa da kuka zo wannan masauki nawa. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma abin da za mu tattauna Allah ya shiga ciki, ya sa masu amfanin mu ne duniyar mu da lahirar mu. Na biyu, ina godiya ta musamman a ganin wannan kafafe naku na yaɗa labaru suna ba mu gudunmuwa, especially ni, wajen aiwatar da duk abin da muka na alkhairi gwargwadon hali kuna ɗauka kuma kuna yaɗawa. Kuma duk inda ma kuskuren yake kuma kuna ɗauka kuna yaɗawa domin ya iso gare mu mu gani mu gyara kurakuranmu. So ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Bayan haka ina taya ku murna saboda wannan layi da kuka ɗauko layi ne na mutum zai tsaya da kansa kuma ya taimaki kansa, ya taimaki al'ummarsa. Yanzu in kuka diba, mutane sun gama karatu da dama, akwai masu degrees da dama, amma ba su da aikin yi, kuma babu ma inda za a sa su. Saboda haka wajibi ne ga matasanmu kowa ya tashi tsaye, ya yi tunani mai zurfi, ya ga cewa wannan karatu da ni ko wannan baiwa da Allah ya hore min, ya za ta fa'idantar da ni kaina da al'ummata da kuma addinina. So alhamdulillahi, a gaskiya matakin da kuka ɗauka, in kuka diba yanzu ba ku ɗaya ke da ku ɗaya ke yi. Sanda mutum ya fara wannan sana'a, shi ɗaya ke yin ta. Amma yanzu in ka diba, kana da mutane ƙarƙashinka, ko a headquarter office ɗinka ko a various local government masu kawo ma rahotanni. So wannan kai ka yi creating opportunities, kai ka rayu cikin jin daɗi ba tare da ka koma kana maula ba, ka takura ma wasu. Su ma waɗanda ka ɗauka yaran naka, su ma su rayu cikin jin daɗi ba tare da su zama liability ga society ba. So kuma duk wanda ka ga ya taso, da haka ya taso. So a gaskiya ina taya ku murna da Allah ya ƙaddari kuka shiga cikin wannan tsari, kuka ɗauki wannan a matsayin sana'a, kuma kuka ɗauki wasu suna cin abinci ƙarƙashinta. Da fata Allah ya shiga ciki, Allah ya ba mu nasara. Da kuka fara haka a medias, Allah shi gwada muna an waye gari kun zo kuna gidajen conventional TVs da aka saba gani. Yanzu kuna ɗaukar mutum 50, 100 aiki domin su kawo maku rahoto da sauransu. Kuma abu na ƙarshe, ina muku jawo hankalinku cewa wanda kuka kuna recording ɗin abin da kuke recording, haka Allah ka recording ɗin abin da kuke yi. That is the naked truth. So kana ganin kayan record ka aje shekara 5, 10, in wani abu ya taso kai reversing. Kai ko ana nan an yi recording ɗin abin da kake yi na alhairi da sheri, har ran da ka tace kai ma a kunna ma. So da haka kowane kuma sana'a ce ka sa shi aljanna, sana'a ce ka sa shi wuta. So da haka duk abin da kuka tabbatar da cewa wanga ya saba ma addini na, ya saba ma ethics, duk abin da ka sani yana da ethics, ta ethics na wannan aikin. So abin da ya kamata ka guji shi, ko da ranka na so. Mai yawanci ita zuciya tana kai mu mutane duk abin da zuciya ka so. Wani lokaci sai ka isko cewa in ba ka hai ƙarfinta ba, to zai kai ka ga abin da za ka yi da na sani. Amma duk abin da ka cewa saboda shaiɗan yana always controlling ɗin mutane, je su yi abin da suka ganin cewa ya burge su ko ya ba su shawa. At long run ba lada ba lama, kuma ba hankali jaraba ma ta shiga cikin al'amarin. So duk abin za ku yi a matsayin ku na 'yan jihar Zamfara musulmai, ku tabbatar da cewa okay, duk abin da za mu yi tsakanin Allah za mu yi shi. Na farko, don faɗakar da al'umma. Na biyu, za mu iya kai mu wajen kare aikin mu bisa ƙa'idar ta ce aita. To in kai haka nan, duk wanda zai je ya ga laifinka ko zai yi ƙararka ko zai ci maka mutunci, Allah ba zai bashi nasara ya samu abin da ya kaso ba. Amma ya zuciya ko da maka ka ƙulla wani abu ka naɗe, wanda in dai wane ya alkhairi ko mi kyau ne ba zan sa ba, to ka ƙulla wani abu daban kenan. A in yi alkhairi ka sa, ko kana so ko ba ka so. In ma inda ya kamata a jawo hankalinsa a sa a jawo hankalinsa, ko kana so ko ba ka so. Soyayya ka da wani ya ta hana ka faɗa mai ni a gaskiyar zahiri. Ƙiyayya ka da shi ka gama da kuma ka faɗi alkhairinsa. In kuka yi haka nan, in Allah ya so, za ga cewa Allah ya sa muku albarka cikin sana'at, kuma kun girma cikinta, kuma kun samu fa'idantuwa, kuma an yi training ɗin wanda su ma za su zo su gade ku ko bayan kan ba ku nan, domin a samu abin ya ci gaba. Ina muku fata alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karɓi wannan ibada da kuke yi, domin duk wanda ke neman halal ɗinsa ibada ce yake yi. So Allah ya shiga ciki ya sa abin ya zama alkhairi gare ku da al'umma da addinin mu baki ɗaya. Ina godiya kuma da kuka zo lafiya kamar yadda na faɗi farko. Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.